Alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta kashe Naira biliyan 7 wajen kammala aikin gina gidan zuba jari da hada-hadar kasuwanci da ke Gusau. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya baza jami'ansa a duk lungu da saƙo na jihar domin tabbatar da gudanar da bukukuwan Kirsimeti a cikin kwanciyar hankali. Jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara ta buƙaci hukumar EFCC da ta nemi afuwarta akan abin da ta wallafa a shafinta na Instagram. An yi kira ga maniyyata aikin hajjin bana da su mai da hankali wajen ganin sun biya kuɗin kujerun aikin hajjin a kan lokaci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya shugaban jam'iyyar APC na ƙasa murna akan cika shekaru 74 da haihuwa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta kashe Naira biliyan 7 wajen kammala aikin gina gidan zuba jari da hada-hadar kasuwanci da ke Gusau. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu da yawon buɗe ido na jihar, Abdulrahman Tumbido, shi ne ya bayyana hakan a ranar Asabar a Gusau, babban birnin jihar. Yayin da yake zantawa da manema labarai bayan ƙare kasafin kuɗin ma'aikatar na shekarar 2024 a zauren majalisar dokoki da ke jihar. Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 a ranar Alhamis na Naira biliyan 423 ga majalisar. Ginin mai kimanin hawa 10 wanda aka fara shi tun a zamanin tsohon gwamnan jihar, Gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi. Kwamishinan ya ce Gwamna Dauda Lawal ne ya ba da shawarar aiwatar da aikin a ƙarƙashin kasafin kuɗi na shekarar 2024 da ke jihar. Gwamnatin jihar ta ba da shawarar aiwatar da ayyukan raya ƙasa daban-daban na Naira biliyan 17 a ƙarƙashin ma'aikatar. Sauran manyan ayyuka da aka gabatar a cikin kasafin kuɗin sun haɗa da kammala aikin Gusau Hotel da sake gina tsohuwar kasuwa da ke Gusau da sabunta babbar kasuwar Gusau da dai sauransu. Tumbido ya ci gaba da cewa gwamnati mai ci ta himmantu wajen ganin an kammala aikin gidan jari bisa la'akari da muhimmancinsa ga tattalin arzikin jihar baki ɗaya. Dangane da bukukuwan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara da ke tafe, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Shehu, ya baza jami'ansa a duka lungu da saƙo domin tabbatar da gudanar da bukukuwan a cikin kwanciyar hankali a jihar. Kwamishinan 'yan sandan ya umarci dukkan kwamandodin yankin, jami'an 'yan sanda na DPO da ƙungiyoyin dabarun rundunar da su tabbatar da tsaro a duk wuraren tawagar jama'a da wuraren shaƙatawa da wuraren ibada mafi muhimmanci a jihar. Ya kuma buƙaci jami'an rundunar da su kiyaye da kuma aiwatar da dokar gudanar da aiki da aka sanya na kakar bana tare da tabbatar da ƙwarewa da aikin sa ido da manyan tituna domin kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa kafin lokacin bukukuwan da kuma bayan kammala bukukuwan. A ci gaba da gudanar da bukukuwan da ke tafe, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara na miƙa saƙon gaisuwa ga mabiya addinin Kirista a jihar Zamfara tare da jaddada aniyarta na tabbatar da tsaro ga mutanen jihar. Jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara ta buƙaci hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati wato EFCC da ta nemi afuwarta akan abin da ta wallafa a shafinta na Instagram sannan kuma ta goge shi. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai hukumar ta EFCC ta wallafa rahoton da ke alaƙanta gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da tsohuwar minista Diezani Alison kan zargin almundahana na dala biliyan 9. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, jam'iyyar PDP ta ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi gaggawar kawar da labaran ƙarya ba tare da wani bayani ko neman uzuri kan yaudarar jama'a ba. Jam'iyyar ta kuma nuna rashin amincewarta da matakin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ɗauka, inda ta buƙaci a gaggauta yi mata uzuri. Jam'iyyar ta kuma nuna rashin amincewarta da matakin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ɗauka, inda ta buƙaci a gaggauta yi mata uzuri, in ji sanarwar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, Alhaji Abba Bello Uwando. Ya bayyana cewa Kotun Ƙolin Najeriya ta wanke Gwamna Dauda Lawal daga dukkan tuhume-tuhumen da ake masa na cin hanci da rashawa tun a ranar 12 ga watan Maris na shekarar 2021. An yi kira ga maniyyata zuwa aikin hajjin da su mai da hankali wajen ganin sun biya kuɗin kujerun aikin hajjinsu a kan lokaci domin kaucewa faɗawa matsala. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin Ambasada Hassan Jika a zantawarsa da manema labarai a Damaturu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ambassador Hassan Jika na ƙungiyar Arewa New Agenda ta ƙasa a nan ya shawarci maniyata mahajjata masu haramar annabi zuwa ƙasa mai tsarki domin yin aiki na ibada da su mai da hankali wajen biyan kuɗin kujera a kan lokaci, kana su zama masu bin dokokin ƙasa da kuma ƙasa mai tsarki.
A je a biya kuma a ba da receipt saboda shaida cewa ka ba da wannan kuɗin a rubuce daidai abin da ka bayar, gashi nan an rubuta, a baka shaida cewa ka biya. Sannan akwai kuma wanda suke da wayo iri na harkan banki, za a baka lambar account, kai da kanka ka je ka biya kayanka da kanka, ka karɓo wannan teller ɗin nan takarda daga banki, sai ka je hukumar alhazai ka je ka bada, sai a rubuta receipt a baka, sai ka riƙe wannan receipt. Amma ka tabbata cewa ko ki tabbata cewa kafin ka biya ko ki biya, passport naki na hannunki ko hannunka, saboda in ka biya ba passport ba tafiya. In ka sami passport baka biya ba, ba tafiya. Ko ka sami passport baka biya ba akan lokaci, ba tafiya.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron sun buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da su yi dubi kan kuɗin kujerar aikin haji, duba da yadda abin ya tsawwala, su sa tallafi domin a samu sauƙin kujerar aikin haji.
Taimakon da muke nema, muna kuka sosai da babban murya da a samu a dan rage mana kuɗin nan. Duk da mun san dala ya tashi ba kamar da ba. Dan na dawo daga umra ma yanzu bai wuce sati 4 ba. Da muna sayan dala naira 700, 750, ya zama dubu, ya zama nawa, yanzu ya zama 100,000 da wani abu. Duk mun san wannan, amma dai federal government ta sa mana tallafi a ciki, ta ɗauki nauyin wasu daga cikin wani guri, wani guri kuma talakawa su biya.
Me yasa ba za mu haɗa kanmu ba domin mu kawo sauyi da kawo gyara? Bana cewa manyanmu na arewa suna ba sa ƙoƙari, amma a cikin ƙoƙari da suke su ya zama nauyi a kansu cewa su ne shugabanni da muka zaɓe su, muka tsaya a rana, dole mu yi magana su tsaya su gyara mana abin da yake faruwa.
A gefe guda, Ambassador Hassan Jika na ƙungiyar New Agenda a Najeriya ya yi ƙarin haske kan rashin tsaro da ya addabi wannan ƙasa.
Wannan fitintinun da muke fama da shi ɗin nan, a duk mutumin da ya zauna bai da aikin yi, abin da zai zo masa a rai shine ya zai kulla sharri. Sharri nan kuma dole ya rayu, ya so ya rayu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta kashe naira biliyan 7 wajen kammala aikin gina gidan zuba jari da hada-hadar kasuwanci da ke Gusau. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya baza jami'ansa a duka lungu da saƙo na jihar domin tabbatar da gudanar da bukukuwan Kirsimeti a cikin kwanciyar hankali. Haka ma jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara ta buƙaci hukumar EFCC da ta nemi afuwarta akan abin da ta wallafa a shafinta na Instagram. Idan muka dawo, labaran za su ci gaba.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu, da makamantansu. Ƙofa buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallukan ku, mu kuma mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara. Hoto rangaɗau domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙuna a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barka da dawowa. An yaba wa mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, bisa ƙoƙarinsa na ganin ya ceto dukka sassan faɗin jihar. Wannan yabon ya fito ne daga bakin shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta lafiya da ke jihar, Malam Hamisu Yusuf Yalwa, a jawabinsa na maraba da mai girma gwamna Dauda Lawal na ziyarar da ya kai na gyara tutar kwalejin da ke Tsafe a kwanan nan. Malam Hamisu Yalwa, wanda ya nuna farin cikinsa da halartar bikin ƙaddamar da tutar da mai girma gwamnan ya yi da kuma yadda yake jagorantar kwalejin a wannan lokaci mai ɗimbin tarihi. Haka zalika ya bayyana cewa gwamnan ya kasance mai ba da gudunmawa a kwalejin, don haka ba abin mamaki ba ne idan ya yanke shawarar ɗaukaka darajar kwalejin zuwa kowane mataki, domin ba wannan ne karon farko ba. Ya ƙara da cewa mai girma gwamna ya zo nan ne domin ya gyara da kuma ɗaukaka matsayin cibiyar kwalejin zuwa yanayin da ya dace da karatu, wanda zai yi gogayya da sauran manyan makarantun jiha da ƙasa ma baki ɗaya. Ya kuma sake jaddada goyon bayansa ga gwamnan jihar saboda gagarumin ƙoƙarin da yake yi na ceto cibiyar daga rugujewar yanayi da ke dab da durƙushewar ababen more rayuwa a jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje murnar cika shekaru 74 da haihuwa. Yayin da yake yabawa irin jagoranci na tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban ya bayyana Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin mai cikakken kishin dimokuraɗiyya wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa al'umma hidima da kuma ƙasa baki ɗaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗan siyasa ne mai cikakken iko kuma ƙwararren ma'aikacin gwamnati. Shugaba Bola Tinubu ya tabbatar da cewa yadda Abdullahi Umar Ganduje ke gudanar da tafiyar da jam'iyyar tun da ya zama shugaban jam'iyyar na ƙasa, tabbacin shaida ne a matsayinsa na ƙwararren ɗan siyasa. Yayin da yake yi wa Ganduje fatan alkhairi da kuma ƙoshin lafiya, Shugaban Tinubu ya roƙi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da kada ya yi ƙasa a gwiwa wajen yi wa Najeriya hidima. Kimanin Naira biliyan 1 da miliyan 95 gwamnatin jihar Zamfara ta ware don sake gina fadar sarakuna 18 a faɗin jihar, da nufin ɗaga darajar sarakunan gargajiya da ke faɗin jihar. Kwamishinan ƙananan hukumomin da masana'antu na jihar, Alhaji Ahmad Yandi, ya ce an ware kuɗin ne daga kasafin jihar na shekarar 2024. Idan dai ba a manta ba, Gwamna Dauda Lawal ya gabatarwa Majalisar Dokokin Jihar Naira biliyan 423 a matsayin kasafin kuɗi na shekarar 2024. Alhaji Ahmad Yandi ya bayyana hakan a ranar Litinin ɗin da ta gabata a Gusau, babban birnin jihar, a gaban kwamitin kuɗi da kasafi na majalisar jihar. Ya ce aikin ginin zai ɗaga darajar sarakunan gargajiya da ke faɗin jihar. Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta kashe Naira biliyan 7 wajen kammala aikin gina gidan zuba jari da hada-hadar kasuwanci da ke Gusau. Haka ma kun ji cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya baza jami'ansa a duka lungu da saƙo na jihar domin tabbatar da gudanar da bukukuwan Kirsimeti da kwanciyar hankali. Jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara ta buƙaci hukumar EFCC da ta nemi afuwarta akan abin da ta wallafa a shafinta na Instagram. Haka ma kun ji cewa an yi kira ga maniyyata aikin hajjin bana da su mai da hankali wajen ganin sun biya kuɗin kujerun aikin hajjin a kan lokaci. Daga bisani kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Ya taya shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje murnar cika shekaru 74 da haihuwa. Labaran kenan a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik da kuma jami'in da ya tace labaran tsaba cikin faifai Ibrahim Nuhu Abba. Ni da na fassara na karanto Mudassir Umar Foti ke cewa ma'assalam.